Ƙarfe 5 agogon Najeriya, Nijar, Kamaru da Chadi, 4 kenan agogon TU da Ghana. Kun kamo sashen Hausa na Radio France International akan mita 16.
Abdulkadir Haladu Kiyawa.
Masu sauraro, barka da maraice, ga kanin labaran duniyar da muke ɗauke da su. A Najeriya, gwamnatin Kano ta ba da umarnin rushe fadar sarki da ke Nasarawa tare da fitar da Sarki Aminu Ado daga fadar. Ƙasashen Faransa da Senegal sun yi alƙawarin ƙarfafa alaƙar su ta fuskar diflomasiya, tattalin arziki da kuma siyasa. Dakarun Isra'ila sun ƙara zafafa hare-hare a Gaza yayin da gaba da gaba ke ƙara kasancewa tsakaninsu da Hamas. To yanzu kuma ga labaran. Gwamnatin jihar Kano ta ba da umarnin rushe fadar sarki da ke unguwar Nasarawa inda Aminu Ado Bayero yake da zama. Har ila yau kuma gwamna Abba Kabir ya baiwa kwamishinan 'yan sanda umarnin fitar da Aminu Ado Bayero daga gidan nan take. Ga ƙarin bayanin da kwamishinan shari'a na jihar Barista Haruna Dederi ya yi wa Abubakar Isa Ɗandago.
Umarnin tsohon sarki ya fita daga gidan Nasarawa domin gidan gwamnati ne, ba gidansa ba ne. Kuma ba da sahalewar gwamnatin jihar Kano ma ya shiga gidan ba.
Wani abu za ku yi wa gidan?
Ai gyare-gyare ne aka ɗauko za a yi wa gidan masu yawa ma kuwa, ciki da waje. Domin me? Saboda dama yana da buƙatar gyare-gyaren.
To kuma wani zai ce sai yanzu za ku yi gyare-gyaren sai da wannan lamura suka taso.
Akwai wani lokaci da aikin gwamnati yake tsayawa? Aikin gwamnati ka iya tasowa a ko da yaushe. Duk lokacin da gwamnati ta yi niyyar aiwatar da aiki, ko a cikin wani irin yanayi ne, za ta aiwatar da shi. Saboda haka ai babu wani abu da za a kawo wanda zai gurɓata tunani game da wannan.
Gyare-gyaren?
Ai immediately muka ce.
A jiya ne dai babbar kotun tarayya da ke Kano ƙarƙashin mai shari'a Abdullahi Liman ta yanke hukuncin da ya soke dukkan naɗe-naɗen da gwamnan jihar Abba Kabir ya yi a masarautar jihar, muddin wannan naɗi an yi shi ne bayan umarnin kotu na fari. Sai dai kotun ta ce ta gamsu da matakan gyaran dokar masarautu da majalisar dokokin Kanan ta yi. Har yanzu muna Najeriya, inda rundunar 'yan sandan jihar Bauchi ta tabbatar da mutuwar wani matashi bayan an yi masa dukan kawo wuƙa bisa zarginsa da yin ɓatanci ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam a jihar. Rundunar 'yan sandan ta tabbatar da cewa matashin ya gamu da ajalinsa ne bayan da wasu matasa suka yi masa duka ranar Larabar da ta gabata a yankin Nasaru da ke ƙaramar hukumar Ningi. Jami'in hulɗa da jama'ar na rundunar Muhammad Ahmad Wakil, wanda ya tabbatar da lamarin, ya ce rundunar ta yi Allah wadai da abin da ya faru tare da jaddada muhimmancin bin doka da oda. Ƙungiyar ECOWAS ta baiwa Najeriya tallafin dalar Amurka miliyan 1.900 don ayyukan jin ƙai da suka haɗa da rage raɗaɗin talauci da kuma tallafawa mutanen da ambaliyar ruwa ta tagayyara a shekarar 2022. ECOWAS ta ce za ta miƙa dala miliyan 1 ne ga hukumar kula da samar da abinci ta duniya World Food Program don aiwatar da tallafin, yayin da kuma za a damƙa dala 900,000 a hannun ƙungiyar agaji ta Nigeria Red Cross. Dauda Muhammad babban jami'i ne a hukumar bayar da agaji ta Red Cross a Najeriya.
Mun samo mutum 21,000 inda suke zaune a cikin gidaje 3,500 a cikin jihohi shida na Najeriya. Jihohin kuwa sun hada da Adamawa inda aka zaɓi gida 1,000, Kogi gida 1,000, Anambra gida 600, Kebbi gida 400, Oyo gida 300 da kuma jihar Rivers wanda take da gida 200. Wayannan mutane za a tallafa musu ne da abinci domin rage musu raɗaɗin ainihin ambaliyar da ta same su a shekara ta 2022. Haka zalika akwai kuɗi da za a ba su 91,000.
Sai a biyo mu gaba cikin labaran domin jin cikakken rahoto kan tallafin da ECOWAS ɗin ta ba wa Najeriya. Gwamnatin sojin jamhuriyar Nijar ta soke lasisin gudanar da aikin kamfanin ƙasar Faransa Orano da ke Agadez, ɗaya daga cikin manyan filayen haƙar ma'adanai a duniya da ya ƙunshi makamashin uranium. Nura Ado Suleiman na ɗauke da ƙarin bayani.
Cikin wata sanarwa da ya fitar, kamfanin na Orano ya ce gwamnatin Nijar ta ɗauki matakin soke lasisin nasa ne duk da cewa ya riga ya fara gudanar da ayyuka a filin haƙar makamashin na uranium da ke arewacin ƙasar daga ranar 12 ga watan nan na Yuni, bayan da ya cika dukkanin sharuɗan da mahukunta suka gindaya.
Jim kaɗan bayan juyin mulkin da suka yi a shekarar bara ne dai sojojin Nijar suka sha alwashin sake nazarin yarjejeniyoyin haƙar ma'adanan da aka baiwa kamfanoni a faɗin ƙasar. Kan haka ne kuma suka yi gargaɗin ƙwace lasisin haƙar uranium a katafaren filin na Imuraren muddin ayyukan Orano ba su kankama cikinsa ba daga ranar 19 ga watan Yunin nan da muke. La'akari da cewar an shafe shekara da shekaru da bashi lasisin, amma kuma ya gaza fara ayyuka a wajen. Ƙididdigar ƙwararru dai ta nuna cewar akwai makamashin uranium kimanin tan 200,000 shimfiɗe a ƙarƙashin filin haƙar ma'adanai na Imuraren da ke garin Agadas.
Daga Nijar ɗin sai Burkina Faso, inda a jiya Alhamis ne shugaban mulkin sojin Burkina Faso Ibrahim Traore ya bayyana a gidan talabijin na ƙasar, inda ya musanta rahotannin da ke cewa an samu rarrabuwar kai a tsakanin sojojin ƙasar bayan wani hari da wasu 'yan ta'adda da ke da alaƙa da Alƙa'ida suka kai, inda suka kashe sojoji sama da 100 a kusa da kan iyaka da Nijar. Da yake tsokaci a karon farko tun bayan harin, Traore bai yi magana kan ikirarin alhakin da wata ƙungiya mai alaƙa da Alƙa'ida ta yi ba, sai dai ya ce Burkina Faso ta ƙaddamar da farmaki bayan harin kuma ta aike da dakaru yankin. Labaran na zuwar muku ne daga sashen Hausa na Radio France International. Shugaban ƙasar Senegal Basiru Diomaye Faye da takwaransa na Faransa Emmanuel Macron sun tabbatar da ganawar farko a birnin Paris, inda suka alkawarta ƙarfafa alaƙarsu da juna. Duk da cewar Senegal da Faransa suna da daɗaɗɗiyar alaƙar diflomasiyya ta fuskar tattalin arziki da siyasa, a yanzu haka shugaba Diomaye Faye ya ce dole a sake nazari. Shin wannan ganawa tsakaninsu akwai wani tasiri da za ta yi? Tambayar da muka yi wa ɗan jarida kuma masani a fannin siyasar duniya Bash M Bash daga jihar Kano a Najeriya.
To wannan mataki da ya ɗauka, kin san Bahaushe ya ce mai ɗaki shi ya san inda yake masa yoyo. Idan shi shugaba Diomaye Faye ya kalli cewa ya kamata a ce ya kulla wannan dangantaka ta fuskar diflomasiya tsakanin sa da Faransa, shi ya hango abin da ya hango. Illa iyaka abin da za a kalla a nan zai iya faruwa nan da wasu lokuta, menene martani na 'yan ƙasar Senegal da suka zaɓi shugaba Diomaye Faye a matsayin yaƙinin da suke gani yana da ƙwanji ta fuskar shugabanci saboda yarintar da yake da ita akan ƙuruciyarsa. Abubuwa da waɗannan ya kamata a kalle su ta inda suke faruwa. An ga abin da ya faru da shugaba Thomas Sankara da Burkina Faso, shi ma ya zama shugaban ƙasar Burkina Faso da jajayen sawun shi. Abin da ya kirari ya ce lokaci ya yi da waɗansu ƙasashe na yammacin duniya za su daina yi mana cin kashi irin wanda suka saba yi, mu za mu tafiyar da gwamnatinmu ba tare ko mun jingina da Burtaniya ba, mu ma ƙarfin mu aka. Menene makomar Thomas Sankara bayan wannan furuci? A kisan gilla aka yi mashi.
A Kenya kuwa, wani mutum ya mutu yayin zanga-zangar da ake yi don nuna rashin goyon baya ga kuɗin haraji da gwamnatin ƙasar ta yi yunƙurin ƙarawa, yayin da wasu 200 suka jikkata. Nasiruddin Muhammad na ɗauke da ƙarin bayani.
Zanga-zangar ta yi sanadin jikkatar mutane sama da 200, lamarin da ya faro daga babban birnin ƙasar, Nairobi, ya ci gaba da bazuwa a sassan ƙasar, inda samarin ke nuna rashin goyon bayansu ga yadda shugaba William Ruto ke tafiyar da tattalin arzikin ƙasar da kuma tsadar rayuwa da ake fama da ita. A Alhamis, wacce ita ce ranar farko da suka fito don nuna rashin goyon bayansu ga ƙudurin Ruto a ƙofar shiga majalisar ƙasar. Daga bisani jami'an tsaro suka fara harba musu barkonon tsohuwa da ruwa don tarwatsa dandazon mutanen. Hukumar da ke sa ido a harkokin 'yan sanda ta tabbatar da mutuwar mutumin ɗan shekaru 29 sakamakon harbin da jami'an tsaro suka yi masa. Mai magana da yawun ƙungiyar kare haƙƙin ɗan Adam ta Amnesty International a Kenya, Mathias Kinyodi, ya kuma tabbatarwa da kamfanin dillancin labaran Faransa AFP mutuwar matashin.
Mataimakin shugaban Sudan ta Kudu Riek Machar ya ce tattaunawar zaman lafiya a makwabciyarta Kenya ta saba da yarjejeniyar zaman lafiyar ƙasar da aka kulla a shekarar 2018, yana mai zargin cewa sabon daftarin yarjejeniyar na da nufin maye gurbin yarjejeniyar zaman lafiyar ta asali. A wata wasiƙar ƙorafi da ya aike wa mai shiga tsakani, mataimakin shugaban ƙasar ya ce daftarin yarjejeniyar yanzu ka iya maye gurbin tsohuwar yarjejeniyar ko kuma yin aiki a saɓe da tsohuwar yarjejeniyar.
Ya ƙara da cewa ya kamata tattaunawar sulhun da ake yi a halin yanzu ta yi daidai da tsohuwar, ba wai ta rusa yarjejeniyar asali ba. A shekarar 2018 ne tsohon shugaban 'yan tawayen Riek Machar ya ƙulla yarjejeniyar zaman lafiya da tsohon shugaban ƙasar Salva Kiir, wadda ta kawo ƙarshen ƙazamin rikicin da aka kwashe shekaru 5 ana fafatawa, wadda ya yi sanadiyar mutuwar sama da mutum 400,000. Labaran na zuwar muku ne daga sashen Hausa na Radio France International. Dakarun Isra'ila sun ƙara zafafa hare-hare a zirin Gaza, yayin da gaba da gaba ke ƙara kasancewa tsakanin su da mayaƙan Hamas, abin da ya munana gwabzawar ta yau. Rukayya Abba Kabara na ɗauke da ci gaban labarin.
Mazauna yankin sun shaidawa manema labarai cewa da alama dakarun na Isra'ila sun matsa lamba ne don cika burinsu na ƙwace Rafa, garin da suka fara yi wa lugudan wuta tun a tsakiyar Mayu. Fayafayen bidiyo sun nuna yadda dakarun na Isra'ila ke amfani da tankokin yaƙi wajen kutsawa zuwa arewaci, kudanci da kuma tsakiyar Rafa, yayin da jiragen sama da na ruwa ke barin wuta ta ko'ina. Wannan ta tilasta wa jama'a ƙara azama wajen ficewa daga yankin, wanda yanzu ya fi ko'ina haɗari a cikin Gaza. Sai dai a wata sanarwa da rundunar sojin Isra'ila ta fitar ta ce matsakaimi wajen hare-haren yau Juma'a ya samo asali ne sakamakon rahotannin sirri da samu kan mayaƙan Hamas da ke gudanar da wani taro. Isra'ila ta jima tana zargin Rafa da zama matattarar mayaƙan na Hamas, yayin da ta yi ikirarin cewa nan ne ƙungiyar ke tsare da mutanen da ta yi garkuwa da su. Hukumar kula da 'yan gudun hijirar Falasɗinu ta Majalisar Ɗinkin Duniya ta ce kawo yanzu mutanen da suka rage a Rafa, musamman yammacin yankin, bai zarce 100,000 ba.
A karon farko cikin shekaru 5, Amurka da China sun koma kan teburin tattaunawa akan makaman nukiliya a watan Maris, inda wakilan China suka shaida wa takwarorinsu na Amurka cewa ba za su yi barazanar amfani da makaman nukiliya a kan Taiwan ba, kamar yadda wasu wakilan Amurka biyu da suka halarci ganawar suka shaida wa kamfanin dillancin labaran Reuters. Michael Kuduson ya haɗa mana rahoto a kai.
Wakilan na China sun ba da tabbacin haka ne bayan da takwarorinsu na Amurka suka bayyana damuwa a game da yiwuwar China ta yi amfani da makamin nukiliya ko barazanar yin haka muddin ta fuskanci rashin nasara a rikicinta da Taiwan. David Santoro, wanda shi ne ya shirya ganawar, ya ce wakilan China sun bayyana cewa suna da yakinin za su yi nasara a yakinsu da Taiwan ba tare da amfani da makamin nukiliya ba, bayanin da kamfanin dillancin labarai na Reuters ya ruwaito a karan farko. Akasarin mahalarta wannan tattaunawa mai suna Track 2 tsoffin jami'an gwamnati ne da malaman jami'o'i waɗanda za su iya yin bayani akan matsayin gwamnatocinsu. Amurka ta samu wakilcin wakilai shida ne a wannan taro na yini 2 da ya gudana a ɗakin taro na Shanghai Hotel. Wani kakakin ma'aikatar harkokin ƙasashen wajen Amurka ya ce tattaunawar na iya yin tasiri, kuma ya ce ma'aikatar bata halarci taron ba, amma tana da masaniya a kai. China na ɗaukar yankin Taiwan mai bin tafarkin mulkin demokaradiyya a matsayin nata, ikirarin da gwamnatin yankin ta yi watsi da shi.
China ta yi barazanar zartar da hukuncin kisa ga 'yan awaren Taiwan, duk da cewa kotunan ƙasar ba su da hurumi a yankin da ke ƙarƙashin mulkin dimokuraɗiyya. Ƙasar China, wadda ke kallon Taiwan a matsayin yankinta, na ci gaba da nuna ƙiyayyarta ga 'yancin ƙasar tare da fito da wasu sabbin tsare-tsare tun bayan da sabon shugaban ƙasar Lai Ching-te ya sha rantsuwar kama aiki a watan da ya gabata. Sabbin ƙa'idojin sun ce ya kamata kotuna da masu gabatar da ƙara da jami'an tsaron ƙasar China su hukunta 'yan awaren na Taiwan bisa fafutukar raba ƙasar. Taiwan dai ta koka da irin yadda ƙasar China ke ƙara matsa mata lamba tun bayan da Lai ya lashe zaɓe a watan Janairu. Jami'an hukumar aikin ceto ruwa a ta ruwan Spain ta ce wani jirgin ruwan shaƙatawa ya kuɓutar da bakin haure 68 tare da gano gawarwakin mutane biyar a cikin wani kwale-kwalen kamun kifi daga tsibirin Canary da ke tekun Atlanta. A wata sanarwa da hukumar aikin ceton ta fitar jiya Alhamis, ta ce wani jirgin dakon mai da ya taso daga arewa maso yammacin Spaniya zuwa Brazil ya hango jirgin da yammacin ranar Laraba kimanin kilomita 815 a kudu da tsibirin Tenerife, ɗaya daga cikin tsibirai bakwai na lardin Canaries. Armenia ta sanar da amincewa da Falasɗinu a matsayin ƙasa, wadda ke zama ƙasa ta baya-bayan nan da ta yi hakan, tana mai cewa tana da Adawa da cin zarafin fararen hula a yankin Gaza. A wata sanarwa da ma'aikatar harkokin wajen ƙasar ta fitar, ta ce a ƙudurinta na tabbatar da dokokin ƙasa da ƙasa da daidaito tsakanin ƙasashe da wanzar da 'yanci da zaman lafiya da juna, hakan ne ya bata ƙwarin gwiwar amincewa da ƙasar ta Falasɗinu.